Kanun labaran duniya. Mayakan Boko Haram sun sake kaddamar da sabbin hare-hare kan wasu ƙarin sansanonin sojin Najeriya a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Hukumomin lafiya a jamhuriyar Nijar sun fara aikin rigakafin cutar ɗan sankaro bayan da cutar ta sake ɓulla a Dogon Dutse da kuma Zandar. Shugaban Amurka Donald Trump ya soke takunkuman da ƙasar ta lafta wa Siriya a yayin da ya kai ziyara Saudiya, inda suka kulla yarjejeniyar biliyoyin dala. Tun ga labaran yadda suke. Yayin da har-haren ƙungiyar Boko Haram ke ƙara tsananta a Najeriya, rahotanni na cewa mayaƙan sun shafe ƙarshen makon jiya har zuwa ranar Litinin da ta wuce suna ƙaddamar da hare-hare a sassa daban-daban na jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rukayya Abba Kabar ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Waɗannan hare-hare da alama sun tabbatar da ikirarin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum na cewa Boko Haram na sake ƙarfi a jihar, duk da dai ministan yaɗa labarai na ƙasar ya musanta ikirarin kai tsaye. Wani faifan bidiyo mai tayar da hankali da ya riƙa yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda mayaƙan suka afkawa barikin soja na Marte, inda suka kashe sojoji da dama tare da cinna masa wuta. Farfesa Khalifa Dikwa ƙwararre ne kan harkokin tsaro da ke da masaniya kan tsaron arewa maso gabashin Najeriya.
Na yi ta magana kafin abubuwan nan su faru. Na san za a dawo kuma da ƙarfi domin abubuwa sun sauya. Bisa ƙasashen da irin wannan masifa ta addabe su ɗin nan, kuma da irin ido na ƙasashen waje bukatan arzikin kasa, da kuma a hada da cewa yanzu wajen makabtan namu, wajen kamar misali Nijar da Chadi, Turawa din ba sa samu kafa. Saboda haka arewacin Borno wanda babu mutane kufaye din kamar Borno da Sokoto da bukatan su a samu inda za su kama ko ƙananan hukumomi inda jiragen nasu za su sauka tsakiyar dare da ko wani lokacin a yi buƙata.
Ta cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta Borno ta fitar, ta ce 'yan ta'addar sun kai hari garuruwan Damboa da Marte da Chibok da Gwoza da kuma Kala Balge, kuma dukkanin hare-haren sun ritsa da fararen hula. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To bayan wannan ma, rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun ce gungun 'yan ta'adda da ake kyautar zaton mayaƙan Boko Haram ne ko kuma na ISWAP sun sake kai hari kan wasu ƙarin sansanonin soji 'yan sa'o'i bayan irinsa da suka kai a Marte. Bayanai kamar yadda jaridar Vanguard da ake wallafa ta a Najeriya ta rawaito sun ce a wannan karon mayaƙan sun kai farmakin ne kan sansanonin sojin ƙasar da ke garin Ran a ƙaramar hukumar Kala Balge da kuma wani sansanin da ke garin Gajiram a ƙaramar hukumar Yazai. Sai zuwa wannan lokacin dai babu ƙarin bayani akan hare-haren na baya-bayan nan, zalika hukumomin tsaro ba su ce komai ba a kai. Tsohon gwamnan jihar Jigawa ta arewacin Najeriya Alhaji Sule Lamido ya kaddamar da sabon littafin tarihin rayuwarsa da yi wa lakabi da Being True Myself, wato dai faɗa wa kaina gaskiya. Sai dai wani abu mai ban mamaki shine yadda taron ya haɗar da manyan 'yan siyasa da ke adawa da juna waɗanda ba a tunanin za su iya zama inuwa ɗaya, abin da ke zuwa daidai lokacin da ake zargin gwamnatin da yunkurin murkushe adawa. Taron ya haɗa tsafin shugabanni irin su Olusegun Obasanjo, Atiku Abubakar, Janar Aliyu Gusau, Peter Obi da sauran jigajigan siyasa. To a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, sanatoci uku na jam'iyyar PDP mai adawa sun fice daga jam'iyyar su zuwa jam'iyyar APC mai riƙe da mulki. Sanatocin da suka canza shekara sun hada da Adamu Aliero mai wakiltar Kebbi ta tsakiya da Yahya Abdullahi mai wakiltar Kebbi ta arewaci, sai kuma Garba Mai Doki da ke wakiltar Kebbi ta kudu. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da Sanata Kawu Sumaila mai wakiltar Kano ta kudu ya bar jam'iyyarsa ta NNP zuwa APC. Ma'aikatar lafiya a jamhuriyar Nijar ta kaddamar da aikin rigakafin kariya daga cutar ɗan sankarau a yankin Dogon Dutse da kuma Zandar, bayan da aka rawaito cewa an samu ɗaruruwan mutane da suka harbu da cutar a waɗannan jihohin. Dr. Faruk Manzo shine daraktan hukumar lafiya ta ƙasar reshen Zandar, ya yi ƙarin bayani a game da yadda aikin zai gudana.
Kowa da ya sani illolin ɗan sankarau suna da yawa. Sai muka gani mai yawanci wa'anda ke da ƙasar shekara 30 ne kamuwa. Sai muka ɗauka daga shekara 1 zuwa shekara 31, duka inda suke a cikin garin Damagaram za mu musu wagga shoshawa ta rigakafi. Kuma ita ɗan sankarau reshe-reshe wajen biyar da ke sata wanda ake samu a cikin ƙasar Nijar. To wannan ƙwayoyin guda biyar suna cikin wanga rigakafi. Inan ya kamata mutane su yi amfani da wagga damar da aka ba su da wanga sabon rigakafin da ya to a yi maza amma al'umma, amma yara, amma matasa shaushawa, don saboda a kare su da wata nakasa inda mun san.
Ɗan sankarau yana sa kurmanci, mun san ɗan sankarau yana sa rashin gani, mun san ɗan sankarau yana iya sa ka zama gili-gili da sauransu. Wajen mutum 371,000 hada 'yan kai wanda za mu ma, amma dan saboda ko ta kwana sai muka kawo shi wanga allurar rigakafin fiye da 400,000 dan saboda duk wanda ya zo a samu a mashi.
Dr. Faruk Manzo, jami'in lahiya kenan a jihar Zandar. To hukumomi a Mali sun dakatar da tashar TV5 Monde daga watsa shirye-shiryenta a duk faɗin ƙasar. Har 9 ga wannan watan hukumar da kula da kafofin yaɗa labarai ta HAC ta ɗauki wannan matakin bayan da tashar ta baiwa masu zanga-zangar adawa da gwamnatin rikon ƙwarai sojoji magana ranar 3 ga wannan watan da muke ciki. Asusun bada Lamuni na Duniya FMI ta bayyana cewa yawaitar fadace-fadace a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya zaizaye kuɗaɗen da ya kamata gwamnatin ƙasar ta yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan ci gaba. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun mamaye kaso mafi girma a gabashin ƙasar ta Congo a wannan shekara, lamarin da ya haifar da wani sabon tashin hankali a rikicin da aka shafe gwamman shekaru ana fafatawa a yankin mai arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. 'Yan tawayen sun samu nasarar ƙwace birnin Goma da gabashin Congo a ƙarshen watan Janairu, sai kuma birnin Bukavu na biyu cikin mafi girma a yankin. Hukumar ta IMF ta ce wani ɓangare kuma da ya taka rawa a ɓangaren zaizayar kuɗaɗen shine rufe ofishin tara haraji da aka yi a yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23, haɗi da matakan da aka ɗauka don sassauta buƙatu na rayuwa ta hanyar cire kayayyakin abinci na yau da kullum daga jerin biyan kuɗaɗen haraji. Kana saƙon na hukumar ta IMF ya ci gaba da cewa ƙara yawan adadin kuɗin da ake kashewa a ɓangaren tsaro shi ma ya taka rawa wajen mai da hannun agogo baya a ɓangaren tattalin arzikin gwamnati. A yayin da ma'aikatar kuɗin Congo ta ba da sanarwar rubanya albashin sojoji da na 'yan sanda da zummar ƙara musu ƙarfin gwiwar gudanar da ayyukan tabbatar da tsaro, wanda shi ma ya haifar da kafar angulu a ɓangaren kuɗaɗen da ƙasar ta mallaka.
Mahukuntan Saliyo sun fitar da sabbin alƙaluman da ke cewa daga farkon wannan shekarar zuwa yau aƙalla mutum 2,045 ne suka kamu da cutar ƙyandar biri, wato da mpox, yayin da 11 daga cikinsu suka mutu. Ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta ce a ranar Lahadin da ta gabata aƙalla mutum 165 suka harbu da cutar. A watan Fabrairun wannan shekarar gwamnatin Saliyo ta kafa sansanoni huɗu domin kula da waɗanda suka kamu da cutar. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Amurka Donald Trump ya kulle yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar Saudiya a rana ta farko ta ziyarar da ya kai a yankin Gulf. A jumulce Trump da Yarima Muhammad bin Salman sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin da suka kai na dala biliyon 600. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Cikin yarjejeniyoyin da ƙasashen biyu suka kulla akwai ta dala biliyan 142 don cinikayyar makamai, abinda ke zama wani ɓangare na dala biliyan 600 na hannun jarin da Saudiya za ta zuba a Amurka. Baya ga wannan kuma yarjejeniyar ta ƙunshi ta samar da iskar gas da sauran makamashi na dala biliyan 14 da miliyan 200, sai kuma jirgin sama kirar Boeing 7378 a kan dala biliyan 4 da miliyan 800. A lokacin da yake bayani yayin taron ganawar na musamman, shugaba Trump ya jaddada mahimmancin kyakkyawar alakar da ke tsakanin Amurka da Saudiya.
Alakar da ke tsakanin Amurka da Saudiya ta zama ƙaƙƙarfar ginshiƙin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. A yau, mun jaddada muhimmancin wannan alaka, kuma mun ɗauki matakan ƙarfafa kusancinmu fiye da kowane lokaci. Manufar ta riga ta tabbata.
Shugabannin na Amurka da Saudiya sun kuma sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi sama da 10 da suka hada da musayar bayanai tsakanin jami'an tsaro, fannin shari'a da kuma musayar al'adu. Shugaba Trump, wanda ke tafe tare da tawagar manyan 'yan kasuwa baya ga jami'an gwamnatinsa, zai kuma yi tattaki daga Saudiya zuwa Qatar a yau Laraba, daga nan kuma ya karasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a ranar Alhamis.
To shugaban Amurka ya soke takunkuman da ƙasar ta lafta wa Siriya. Trump ya baiwa kowa mamaki bayan da ya sanar da matakin yayin ziyarar da ya kai a jiya Talata a Saudiya. Wannan dai na zuwa ne washe garin ganawar da Trump ya yi da takwaransa na Siriya Ahmad Al-Shara. Da yake mayar da martani kan matakin, ministan harkokin wajen Siriya Asad Al-Shaibani ya bayyana ranar da mai cika tarihi. Ta kamar yadda kuka ji a cikin labaran, yayin da hare-haren ƙungiyar Boko Haram tsagin ISWAP ke fara tsananta musamman a Najeriya, rahotanni na cewa mayaƙan sun Sun shafe ƙarshen makon jiya zuwa Litinin suna ƙaddamar da hare-hare a sassa na jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. A tattaunawarsa da Rukayya Abba Kabara, Farfesa Khalifa Dikwa, masanin tsaro a Najeriya, ya ce babu mamaki a yadda 'yan ta'adda suka sauya salon hare-harensu, ga kuma yadda zantawa ta gudana.
Profesa Khalifa, ga waɗannan hare-hare da aka kai farawa daga kamar ƙarshen makon jiya zuwa jiya kenan. Yaya kuka kalli waɗannan hare-hare a matsayinku na masana tsaro?
Allah sarki, mu muka gani abin da ni na gani zahiri, kuma 'yan Borno da gabariya sun sani cewa na yi ta magana kafin abubuwan nan su faru. Da na san za a dawo kuma da ƙarfi domin abubuwa sun sauya. Bisa ƙasashen da irin wannan masifa ta addabe su ɗin nan, kuma da irin ido na ƙasashen waje bukatan arzikin kasa, da kuma a hada da cewa yanzu wajen makabtan namu, wajen kamar misali Nijar da Chadi, Turawa din ba sa samu kafa. Saboda haka arewacin Borno wanda babu mutane kufaye ɗin kamar Borno da Sokoto da bukatan su a samu inda za su kama ko ƙananan hukumomi inda jiragen nasu za su sauka tsakiyar dare da ko wani lokacin a yi buƙata. Saboda haka ba abin da ba a sani ba ne, na sha faɗi.
To, Profesa, kamar ka yi maganar cewa gwamna dama ya yi gargaɗi kuma da alama ba a yi komai ba. Ya kake kallon wannan al'amari, kamar ana samun matsala kenan tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Borno kan abin da ya shafi tsaro?
Tabbas abun ya yi kama da haka. Akwai alamar rashin sani ne, rashin sani ne, wato rashin sani ya fi duhu mai duhu din abun da ake faɗa. Saboda haka shi minista abun da ya fari ba tare da ya yi bincike ko ya tambaye ire-ire mu wanda muka san masana wannan wajajen gaba har da na Afirka. Saboda haka shi gwamnatin tarayya ta saya ta ko ina a faɗin Najeriya ɗin nan, duk inda aka yi sai a ce gwamnati kasa tamkar jikin mutum ne, ko inda aka samu ba matsala ga yasa guda ɗaya ko farce guda ɗaya, duk jiki sai ya ji jiki. Saboda haka kar a bambanta inda ake musu tsaro da sauran, domin kasa ɗaya ce.
To, mayaƙan nan kamar na Boko Haram da suka dawo da kai hare-harensu a baya-bayan nan, an lura cewa suna zuwa ne kai tsaye su je su samu sojoji a barukokinsu ko kuma shingayensu, ba kamar yadda suke yi a baya ba. Kana ganin me yasa suka sauya sabon salo?
Sun sauya akan cewa sun san cewa ana ba su labari, bayanan sirri, da kuma da satellite ana ba su daga ƙasashen waje ana ba su, suna ganin sojojin namu inda suke, yanayin da suke, sannan kuma suna samu daidaiku a cikin soji wanda ana iya saye su su ba da bayanai yadda abubuwan suke, har da hotuna na satellite. Na biyu kuma sun san cewa a lokacin tsakanin Marte da Dikwa kilomita kaɗan ne, babu nesa, ko da kafa ana zuwa aje.
To, Profesa, a ƙarshe, kamar a baya-bayan nan gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da taro kuma dai akan wannan abin.